وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حرف الصاد، harafin sadi. Kenan da hadithin da za mu saurara yanzu, za mu ji yana farawa ne da wannan baki na sadun, wato sadi, kamar yadda za a ji yanzu insha Allah. Qala annabi alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce: sahibu daini ma'asur, ma'abocin bashi ma'asurun abin ɗaurewa ne, bidainihi, a dalilin bashin nan nasa, fi qabrihi, cikin kabarinsa. A ɗaɗɗaure haka zai je, hannu jikin wuya haka, ƙwarai da gaske. To sai dai mai akwai tafsili. A bashi kala-kala ne. Akwai bashin da in ka ci shi baka biya baka koma ma Allah, to insha Allah Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya maka daga taskarsa mai faɗi mai alawus. Bashin da ka ci don ciyar da iyalanka, kuma kana da niyyar ka mayar, kana ta bakin ƙoƙarinka ba sakaci ciki, amma Allah subhanahu wata'ala ya sanya ashe ajali zai rigayi mai da wannan haƙƙi da ka ciwo. To irin wannan bashi insha Allah Tabaraka wa ta'ala ba za a ɗaura ma'abocinsa ba. Sai bashin da ba na ciyar da iyali ba, bashi ne ka ci saboda buƙace buƙacen rayuwa, amma kuma ƙudurinka ka biya, kuma ka jajirce fafur, tattali kake ta yi, hatta wanda ke bin ka bashin ya san baka wasa. Kashi ashe kana taka ne, Allah na tashi yayi biyan bashin, ashe ajali ya riga ya shi. To shi ma wannan ana kyakkyawan zaton Allah subhanahu wataala zai rufe mutum kuma ya saya sa. Amma dai garanti bashin da ka ci don ciyar da iyalanka, kana ƙoƙarin biya, Allah bai baka iko ba, wannan to sai dai ya ji alatshi mai kuɗin a ranar lahira. Yashku ila Allah alwahdata, zai dinga kai koken rashin wani mutum ɗaya da zai biya masa bashinsa. Zai dinga kai ma Allah, Allah ba wanda ya biya, ba wanda ya biya cikin dangi. Ga su wane su ya kamata hankalinsu ya dawo kan sha'anin bashi, sun ki. Wanci wane, Alhaji wane ya kamata a ce sa hannu ce. Kullum abin da zai dinga kai ma Allah koke kenan. Allah ka raba mu da cin bashi. Rawahu Tabarani an al-Bara. Sahibu dayn, shi ma wannan hadithi kan sha'anin bashi ne. Ma'aiki alaihi salatu wasallam ya ce ma'abocin bashi, ma'ana wanda ya ci bashi shine ma'abocin bashi, maghlulun fi qabri, abun ɗaurewa ne a cikin kabarinsa. Subhanallah. Ko dai ba ɗauri, zaman kabari abin mutum haka a ce bai samu wata rahama ta Allah ba, yanda yake a matsan nan haka zai zauna, ai ya isa. Kuma sannan a bika da wata bita da kulli ta ɗauri. La yafuku, ba abin da zai warware shi, illa qada'u daini, sai dai biyan bashinsa. Matarsa, ɗansa, ɗan uwansa, amininsa, abokinsa, wata hukuma ta shigo ciki ta tausaya masa, ta sauke masa, to shikenan daga nan zai dawo ar-rajulul mutlaq, sakakke. Rawu Dailami. Sahibul yamini, mala'ikan da ke hannun dama. Dama ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, Qur'ani ya faɗa mana kowane ɗan adam yana da mala'iku biyu, na dama mai rubuta lada, na hagu mai rubuta zunubi. Mala'ikan dama shine shugaba, shi ke ba da umarni ga mala'ikan hannun hagu. Idan mala'ikan dama ya ga kayi aikin lada, zai wuf ya rubuta. Idan mala'ikan hagu ya ga kayi aikin laifi, zai wuf ya rubuta. Sai mala'ikan dama ya ce a jira jira, ba shi sa'a 7. A wani hadithin sa'a 7, ba sa'a 6 ba, amma dai wannan hadithin maganar sa'a 6 ce, awa 6. Zai ce ba shi aran awa 6, in bai istighfari ba karta mishi kawai a wuce wurin. An fahimta ko? Shine sahibul yamin, ma'abocin hannun dama, ma'ana mala'ikan da ke hannun dama, amir shine shugaba, ala sahibi shimal, a bisa mala'ikan da ke hannun hagu. Wa idza amila al-abdu hasanatan, idan bawa ya aikata kyakkyawan aiki, katabaha bi ashri amsalha, zai rubuta ta da lada 10 irin ta, inda Qur'ani ya faɗa: man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da kyakkyawan aiki yana da lada 10 kwatankwacin wannan aiki. Wa idza amila sayyi'atan, idan mutum ya aikata mummunan aiki, fa arada sahibu shimal an yaktubaha, mala'ikan da ke hannun hagu sai nufin ya rubuta wannan laifi. Qala lahu sahibul yamin, mala'ikan da ke hannun dama Zai ce wa mala'ikan da ke hannun hagu mai shirin rubuta zunubin aikin nan da aka yi, amsik, kame hannunka, kame, kame, ma'ana bari, jira, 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 amsik, kame hannunka. Fa yumsiku sitta sa'at, to daga nan zai saura, zai kama hannunsa tsawon awa 6. Ƙwarai da gaske, awa 6. Kaga minti nawa kenan? Minti 360. Haka zai kama nake gaba, haka ma yake. Awa 6 minti 360. In kuma mun ɗauki hadisin da ya ce za a ba mutum dama ta awa 7, wala Allah ya yi istighfari, zai zama minti 420. Fa in istaghfara Allah minha, idan mutum ya nemi gafara Allah daga wannan zunubi da ya aikata, lam yaktub alaihi shay'an, wannan mala'ika ba zai rubuta masa komai ba. Mala'ikan hagu bai da abu rubutu. Fa in lam yastaghfirillah, idan bai nemi gafara Allah ba, ya doge, kataba alaihi sayyi'atan wahida, mala'ikan nan zai rubuta masa zunubi guda ɗaya rak. Shine ma'anar wa man ja'a bi sayyi'ati fala yujzi illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Rawahu al-Baihaqi. Sigharukum, ƙananan yaranku, irin waɗanda suke mutuwa tun suna mitsi-mitsi, 'yan ƙananu ba su kai matakin girma ba balle har su balaga ba. Da'amisul janna, kaji, da'amisul janna, masu shawagi ne cikin aljanna, ko ina suna iya shiga. Kaji wani karamci da Allah ya musu. Irin yadda ka san ƙananan yara ko ina za su shiga, ba ka shakku, ba sa neman izini, ko ina za su faɗa. Haka ne, kuma baka damuwa saboda ba su san sha'anin rayuwa ba ko? To su ma a can ranar lahira haka ne, ko ina za su shiga, kowace aljanna za su shiga, kuma baka damu ba. Shine da'amis. An fahimta ko? Masu shawagi ne a cikin aljanna. Akan ce da khal, mai damar shiga ko ina. Yatalaqqa ahaduhum, duk da dai an ce asalin kalmar in ka koma luga irin tsuntsayen cikin ruwa masu rayuwa a ruwa kankana. Yatalaqqa ahaduhum abahu, ɗayansu zai tarbi babansa a ranar alkiyama kenan, fa ya'khudhu bi thawbihi, sai ya kama tufafinsa, fala yantahi, ba zai tsaya ko ina da shi ba, hatta yudkhilahu Allah wa abahu aljanna, hatta yudkhilahu Allah wa abahu aljanna, har sai Allah ya shigar da shi da mahaifinsa gidan aljanna. To daga nan ne yaron zai nasu. Ya sanya duk wanda aka rasa masa da rayuwar ɗa ƙarami ko yarinya ƙarama, to insha Allah maceci ne, maceciya a gare shi insha Allah ranar alkiyama. Rawahu Muslim. Sil man qata'ak, ka sada zumuncin wanda ya yanke maka, wanda ya ce ba ruwana da shi, ya harka shi na yi tawa, ban da buƙatar komai hannunsa, na ja layi. To shi in ya daina zuwa, kai wanke kafa ka tafi, kar ku zama ɗaya, kakka biye ma shaiɗanin da shi ya biye mawa. Wa ahsin ila man asa ilaik, ka kyautata zuwa ga wanda ya munana maka, ya ɓata maka rai, yi maka aika aika, kai in ka tashi saka mishi da fari ba baki irin yadda ya maka ba. Wa qulil haqqa, ka faɗi gaskiya in za ka yi magana, walau ala nafsi, ko da a kankin kanka ne. Ce domin Allah ni fa kaina ina yin wannan abu, ni ma nan yi nake. A gaskiyar zance ba ni da gaskiya a wannan mushkila da ake fama. A kes ɗin nan wane ne yayana ko ƙanina ko baba ne bai da gaskiya. Magana ta domin Allah. Walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima. Haka Suratul Nisa ita ce. Ko uba ko ɗan uwa ko ma waye, kai ka faɗi gaskiya ka tsefe ta. Allah ya fi su. Allah ya fi ubanka, ya fi uwarka, ya fi ɗan uwanka, ya fi kanka. Salli salata muwaddi'in, ka yi sallah irin sallar mai ban kwana. A ce alaga ta malam, alaji ko mai gida, wannan sallar da za ka yi ta ƙarshe kenan, daga ita wata ba za ta zo ba face kana cikin kushewa, kana cikin kabari. Ya za ka cika siɗe? Za ka ba ta natsuwar da baka taɓa ba kowace sallah ba, don ka samu ka cika da imani, don Allah ya karɓa, ƙila ta zama silar samun rahmanka. Wa abudillaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tara, kamar cewa kai kana ganin shi, saboda inganta ibadar da kulawa da ita da kyautata ta, kamar kana kallon Allah. Ka san mutum ya sanya ka aiki kana kallon shi, ka fi kyautatawa, ko ba haka muke ba? Babanka ya sa ka aiki, yayanka, wani mai gidanka, da bambanci tsakanin aikin da yana kallo kana yi da wanda ya yi nisa bai san me kake ba.
Za ka iya ɗan tsumbure, za ka iya yi kana ɗan hutawa, kana ɗan wasa, haka gama ka hana. Amma in yana wurin fa ba wasa, naɗa hannu ne kawai, ko ba haka ba? To mutum kenan, ina kuma ga a ce cewa Allah ne ka ƙaddarto cewa yana wurin. Fa in kunta la tara, idan ka zama baka ganin shi, fa innahu yarak, to shi fa yana ganin ka. Yawwa. Sanin cewa yana ganin ka, ka isu da wannan ganin da yake maka, duk da kai baka ganin shi, sai ka inganta ibada. Wai as bima fi aidin nas, ka fidda tsammani, ka fidda ƙauna daga abin da ke hannun mutane. Kar ka dinga kula cin abin hannun mutane, sare tsammani, kila hawa ne ya mun kaza, kila in samu kaza. Ta'ish ghaniyan, sai ka rayu mawadaci, mai wadata zuci, ba abin da ke damun ka, ba wanda ka dora buƙatuwar ka zuwa a kansa, zuwa gare shi. Wa iyyaka wa ma yu'tazaru min, na hane ka daga abin da ake kawo uzuri daga gare shi. Da abin da ke kayi yan dubarbaru ka fidda kanka, to kan ma ka fara aikata abu. Sai ga ka a wata unguwa mummuna, wani me ya kawo ka nan? Ce wallahi tallahi na zo wajen wata yayata ne da ke wannan unguwa, kuma na gaba in biyo ta nan zai fi sauri. A'a, kan ma ka bi ta wurin. An fahimta ko? Sai ka yi yan dubarbaru za ka fidda kanka, saboda in baka yi hakan ba za a iya munana maka zato ko? Sannan kuma kar ka kuskura ka dinga kawo uzurorin rayuwarka ga mutane. Duk abin da sai ka kawo uzuri hannun wani sannan za ka samu waraka da biyan buƙata, to ka guje shi. Ka ɗau mataki tun farko farko, sai Allah ya baka mafita. Wannan shine magana. Shine wa iyyaka wa ma yu'tazaru min, ka shaidinka ko na hane ka daga abin da ake kawo uzuri gare shi. Wallahi tallahi na tashi kaza kaza. A'a, ka ɗau mataki tun farko kuma kai ta addu'a. Sai dai in ya zama la haula wala quwwata, to akwai wannan kaddara wadda la mahala. Addu'a ka, ijtihadin ka duk ba zai baka mafita ba. Sai dai dole an jingina da wani mai tausayin ko wani mai taimakon, mai tallafi. Rawahu Ibn Najjar. Salatun fi masjidi hadha, sallah a cikin masallaci na wannan masallacin harami na Madina, in ji ma'aiki, khairun min alfi sala, ya fi sallah 1000 fi ma siwahu, cikin wanda ba shi ba. Ƙwarai da gaske. Sallah raka'a biyu a Masjidil Haram Annabawi, masallacin Madina, ya fi raka'a 1000 a wani masallacin da ba shi ba. Ya fi, ba daidai yake da raka'a 1000 na wani wuri ba, ya fi dubun wani wuri. Illal Masjid al-Haram, sai dai banda masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba. Za mu ji masallaci mai alfarma na Makka, masallacin Ka'aba kenan, shi kuma wane fifiko yake da shi akan fifikon da masallacin Madina yake da shi? Mai bambancin yin sallah a wani masallaci da masallacin Ka'aba? Mun dai ji fifikon da ke tsakanin wani masallaci da masallacin ma'aiki. To ya fi kai raka'a 1000 a wani wuri. To in kuma Ka'aba ce fa, bai tafiya. Za mu ji insha Allah, ga hadithin nan kusa. To ina jin sai mu kwana a nan ko? Shafi ya ƙare. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.